Wannan shine asibitin jinyar cizon maciji da ke garin Kaltungo a ƙaramar hukumar Kaltungo ta jihar Gombe. Asibitin na da matuƙar tarihi tun lokacin Turawa. Shi kaɗai ne babban asibitin maganin cizon maciji da ke shiyar arewa maso gabashin tarayyar Najeriya, kuma mafi girma a arewacin ƙasar. Wannan ginin dai gwamnatin jihar Gombe ce ta yi a shekaru da suka shuɗe, domin a baya dai asibitin ba yadda yake. Kuma ana shirin fara haɗa magunguna na dafin maciji a asibitin, kamar yadda kwamishinan lafiya na jihar Gombe Dr. Habu Dahiru ya shaida mana.
To, da farko dai a jihar Gombe muna da wannan asibiti inda ake kulawa da wanda suka samu cizon maciji ko saran maciji tun a fil azam, wato tun ma kamin Najeriya ta kahu, domin lokacin zamanin Turawa akwai Sudan Interior Mission, mutanen da suke zuwa yada addinin Krista, sun zo sun buɗe a cibiya na ba da magani in an samu a wannan Kaltungo. To, wannan waje tsohon waje ne, daɗaɗɗen waje ne, kusan zan ce a Najeriya duka ba wanda ya fi wannan waje daɗewa, balle har ma shiyar a kudancin Afirka ana zuwa ana karɓar magani a waje. So waje ne da daɗe wanda ya sanu yake abin nan. So mutane suna zuwa daga ko'ina, musamman jihohin Borno, Adamawa, Taraba, Bauchi, Plateau, Kaduna, duk suna zuwa wannan cibiya don su samu abin nan. To, lokacin da wannan gwamnati ta zo, sai ta ga waje ne da yake da daman da a sai ma in an ƙara bincike aka ƙara bunƙasa wajen, za a samu amfanin da mu ma za mu so ma yin wannan maganin macijin.
Ana samun hatsarin cizon maciji a lokacin sharan gona da girbe amfanin. Garin Kaltungo na da tarihin yawan maciji fiye da sauran sassan Najeriya. Dr. Suleiman Muhammad shine babban likitan asibitin, ya yi ƙarin haske game da shirin da suke yi don samar da maganin cizon maciji kyauta.
A sunana Dr. Suleiman A. Muhammad, ni ne shugaban wannan asibiti wanda ake kira Snake Bite Treatment and Research Hospital Kaltungo, ko kuma asibitin da ake kulawa da wanda suka hadu da hatsarin jinyar maciji. To, nan ne ake musu wannan jinya din. Kuma a daɗin daɗawa, jinya da ake anan ana ba da maganin dafi macijin nan kyauta ne. To kaga kuma muna shawara wa duk wanda ya haɗu da wani hatsarin, ba dai muna fata ne ya faru da mutum ba, amma duk wanda ya haɗu da wannan hatsarin ana son ya zo asibiti don a mishi jinya, tun da jinyan kyauta ne. Kuma yadda an dai kawo mana wannan maganin daga North East Development Commission ne, muna musu godiya, da kuma muna kuma jinjina wa shi mai Kaltungo wanda shi ya tattaki ya je ya same su a Abuja, ya kai kukan shi, aka kawo mana wajen kusan vial 2,000 wanda za a yi amfani da shi a nan wajen.
Mun samu nasarar zantawa da wasu daga cikin waɗanda maciji ya sara a wannan asibitin, sun yi bayanin yadda lamarin ya faru.
Sunana Ibrahim Muhammad, na fito daga Kirfi Local Government, Bara. Na dai ranar Juma'a da misalin ƙarfe 12 na dawo daga fira, sai na ji wani abu ya ɗan taɓa ni a kafa, kaman kaya ya ɗan soke ni hakan nan, to kuma bana da coci. Da na je dai na duba, sai na ga maciji ne, kuma yana motsi hakan nan, kububuwa kenan. Da misalin ƙarfe 12 na dare ya taɓa ni. Kafin in je gida ma na fara jin juwa, jiri da ciwon kayi da komai dai. Misalin ƙarfe 6 na asuba sai aka ɗauko ni aka kawo ni. Kuma alhamdulillahi an karɓe mu, mun samu magani kyauta mun sha. Gashi dai yanzu na samu lafiya, da ba na iya tafiya, yanzu dai na murmure, ina jin kamar in ruga da gudu, komi dai daidai dai a jikina dai yanzu alhamdulillahi. Kun gode mu gwamnati, abin da ake yi ya yi kyau sosai, alhamdulillah.
To misali lokacin da abun ya faru, shin Ya ka ji a jikinka haka, a cikin jiki misali?
Na ji zafi ne sosai, kuma ga ciwon kai. Bayan nan kuma za ka jin jiri hakan nan, zuciyanka na harbawa hakan nan sosai.
To lokacin irin a cikin gidan ne abun ya faru ko a hanyar hiran ne da kake dawo?
Ba gida ba, kafin in je gida na dawo hira. Tsakaninmu da garin da muka je hira a ɗan kwai nisa sosai, don zai kai kusan tafiyan kilomita 1.
Da daddare ne?
Eh, da daddare ne, ƙarfe 12.
To misali lokacin ka iya gane macijin, ka iya ganin shi?
Ne, na iya ganin shi, amma ban kashe shi ba. Inda bayan da coci kaga ya ɗan shiga duba, na tsoron in bi shi kuma ya ƙara sara na ta wani gefe.
Sunana Faith Yuel. Na dawo a church ne, ina tafiya sai ga macijin a gefen hanya. Sai kuma torch ɗin ba su haska da kyau ba, zan tsallake sai na taka ta ɗayan ƙafana sai ya sare ni. Shine abun da ya faru.
To yanzu ya kike ji?
Da sauƙi sosai.
To Allah ƙara sauƙi ko? To madalla.
Saƙona ga al'umma shine kullum a zo asibiti da gaggawa lokacin da aka ce in an ce an samu sarar maciji, to a gaggauta zuwa wajen, domin shi macijin yawanci wanda yake da muke da su a nan wajen yakan shafi jini, sai in ya shiga cikin dafin yakan shiga, sai ka ga jini na fitowa ta hancinka, ta bakinka, ta kunnenka da sauransu. To in ba a zo da wuri aka ba da maganin da zai sanyaya wannan dafin ba, to sai ka ga an yi asarar rayuka. To ana in an samu wannan, a zo da wuri.